Amma sai ka haɗa da Banul Muttalib. In ka haɗa da Banul Muttalib kuma, to me yasa sauran su banda su? Kun gane? Ba sa jayayya akan irin wannan yalwar zuciyar. Yana da kyau duk mu riƙa kasancewa da irin wannan yalwar zuciyar. Dukkan su haula ɗaya ce, amma suka ce ba sa mamakin me yasa ya ba Banu Hashim. Me yasa? Saboda su ne tsatsansa na asali. To mu riƙa yau kama adalci. Ba ta'assubanci ba ne, ba ƙabilanci ba ne, ba son zuciya ba ne, kyautatawa naka dan naka ne. Abin da ake cewa ta'assubanci ko ƙabilanci ko son zuciya shine ka ƙuntatawa wani dan ba naka ba ne, tare da ya cancanta ka ƙiye masa. Bai san hawa ba, bai san sauka ba, ka cutar da shi saboda ba naka ba ne. Amma ka kyautata wa naka, ko ka sama wa naka, ko ka sauƙaƙe wa naka don naka ne, to wannan ba ya zama laifi ai, ba laifi ba ne ba, ba laifi ba ne ba. A kana zaune a wani gida, kaga mai gidan ya yi wa 'ya'yansa riga bai yi maka ba, kai kuma ba ɗan gidan ba ne, ba ka cewa an maka warayya. Ya kyautata wa 'ya'yansa don 'ya'yansa ne, wannan ba laifi ba ne, ko da kuwa kai bai maka irin wannan kyautatawar ba. Karamci ne ya maka, amma ba zalunci ba ne in bai maka ba. An fahimta? Ko kuma gidanku ɗaya, wannan uwa ɗaya uba ɗaya, wannan uba ɗaya, sai alheri wa uwa ɗaya uba ɗaya, wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, sai kai bai maka ba da kuke uba ɗaya, kar ka jawo shi, kar ka jawo shi. Ko mutuwa ya za a raba gado, in wancan uwa ɗaya uba ɗayan yana nan, kai ba za ka samu gadon ba. Ya mutu za a raba gado, a ce kuna da gadonsa, ba shi da ‘ya'ya, ubanku baya raye, to in wancan wanda suke uwa ɗaya uba ɗayan yana numfashi, ko a gadon mutuwa yake, kai du lafiyarka ba za ka samu ko ƙwandala ba a rabon gado. Kaga hukuncin da Allah ma yayi. To mu riƙa yi wa kanmu adalci. Dan mutum yayi wa nasa, mu daina jin haushinsa. Da haka su Usman dan Affan da Jubair ibn Mut'im ba su zargi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, cewa ma suka yi ba mu da ja akan kyautar da kai wa Banu Hashim, saboda tsatsan su kake. Amma abin da ya sa muka zo mu yi tambaya ya ɗaure mana kai shine da ka ba wa Banul Muttalib, to su kuma ai tare suke da Banu Naufal da Banu Abdushams, abu ɗaya ya haɗa su. So ba ka da bambancin alaƙa da su, da Banu Hashim ne kaɗai kake da bambancin alaƙa, amma sau waɗannan guda uku duk alaƙar ku iri ɗaya ce. Me ya raba hakan nan? Sai abin ya ɗaure musu kai, suka yi tambaya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna wa Banul Muttalib lam naftarik fi jahiliyatin wala islam. Da mu Banu Hashim da Banul Muttalib ba mu rabu ba ko a jahiliya ko a musulunci. Wa innama nahnu wa hum shay'un wahidun, da mu da su duk abu ɗaya ne. A lokacin rigimar jahiliya, Banul Muttalib suna tare da Banu Hashim. Lokacin da ake rigingimu irin na jahiliya, kowa yana neman abokin tayin rigima, to Banul Muttalib ba su rabu da Banu Hashim ba, sun ɗauke su dangi, suna tare da su. Haka Banu Hashim suna taya Banul Muttalib faɗa. Amma Banu Nawfal da Banu Abdushams sai suna mara wasu ƙabilu. Haka da aka zo aka yi musulunci, Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da annabta, aka kuntata masa, to duk wata ɗauki ba daɗi da ta taso masa, Banu Hashim ba sa yaye masa baya, suna iya bakin ƙoƙarinsu su ba shi kariya. To Banul Muttalib suna nan akan bakarsu ta taya Banu Hashim faɗa. Amma Banu Abdishams da Banu Naufal har sun yi tayi ma an yaƙe shi. In ba ku manta ba, a wajajen yaƙin Hunain mun yi karatu akan haka. So Banul Muttalib, Banu Naufal da Banu Abdishams su har sun taɓa goyon bayan maƙiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam a yaƙarsa. Da haka sai yake ba da uzuri wasu Usman ɗan Affan cewa su Banu Hashim da Banul Muttalib sun yadda su abu ɗaya ne tun a jahiliya, har da aka shigo musulunci ma sun yadda su abu ɗaya ne. Amma Banu Naufal da Banu Abdishams sun yi butulci, sun fita daga ainihin wato daga dangi ta hanyar taimakekeniya da kuma kawo ɗoki. Ya ce amma da mu da Banul Muttalib innama nahnu shay'un wahidun, abu ɗaya muke. Wa shabaka baina asabi'ihi, sai ya shigar da tsakanin yatsunsa haka, ɗaya muke, abu ɗaya muke, sallallahu alaihi wasallam. Walam yaksimhu bainahum ala sawa baina agniyaihim wa fuqara'ihim, wala kana yaksimuhu qismatal mirath للذكر مثل حظ الأنثيين، بل يصرفه فيهم بحسب المصلحة والحاجة، فيزوج منه عزبهم ويقضي منه عن غارمهم ويعطي منه فقيرهم كفايته. ما لن يتشي النبي صلى الله عليه وسلم بايا رب فيء، ولم يقسمه بينهم، baya raba fai'u tsakanin sahabbai ala sawa, daidai wa daida. In ya tashi raban dukiyar fai'u, kar ku manta zakka an faɗi ya za a yi, ganima an faɗi ya za a yi, amma fai'u shi ba a kasafta ta irin kason da aka yi wa ganima da zakka ba. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam a sunnarsa in ya tashi rabawa, ba wai yana rabawa daidai da daidai ba ne. Kun ga rabon ganima za a ce marar doki kashi ɗaya, mai doki kashi biyu. Ba zancen wannan marar dokin talaka ne, wannan marar dokin mai kuɗi ne, ko wannan marar dokin an masa haihuwa, wannan marar dokin ba shi da mata. Kawai an riga an kasafta yadda za a yi gado ma, an kasafta yadda za a yi. To amma fai'u, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka ga, ai mun karanta ma da ku a baya ko a tashin karatun yau ma, akwai lokacin da Annabi alaihi salatu wasallam ya ba wasu bai ba wasu ba. Kaga kenan in dai za a iya a ba wasu ba a ba wasu ba, to za a iya ba wasu kaɗan a ba wasu da yawa. Da haka da ya tashi rabawa bai raba a tsakaninsu daidai wa daida ba, baina agniyaihim wa fuqara'ihim, tsakanin matalautansu da mawadatansu bai musu bai ɗaya ba, wanda in rabon ganima ne ba a bambanta mawadaci da matalauci, in rabon gado ne ba a bambanta mawadaci da matalauci a rabon gado. Wala kana yaksimuhu qismatal mirath, sannan kuma baya raba fai'u irin rabon gado, lizzakar mithlu haddal unsayni, wai ya raba shi namiji ya ɗebi kason mace biyu. Bal yasrifuhu fihi bihasabil maslahati, a'a yana raba musu fai'u gwargwadon maslaha ne, wal haja da buƙata, gwargwadon amfani da buƙata. Fa yuzawwiju minhu azabahum, Annabi sallama yana aurar da Goran cikinsu da kuɗin fai'u. Saurayi matashi ba mata, sai a ɗauka daga kuɗin fai'u, baitul mali, amma ɓangaren wato fai'u section, an gane ko? Kamar yanzu a ce security account wanda ake ɗauka bigairi hisab. Annabi alaihi salatu sai ya ɗiba, sai ya aurar da wannan saurayi ko budurwa mareniya ana buƙatar aurenta, ko mai uban ma amma matalauci ne, sai a ɗauka daga dukiyar fai'u sai a aurar da ita. Annabi alaihi salatu wasalam yana haka. Wa yaqdi minhu an gharimihim, sannan daga fai'u yana biya wa mai bashi, mai bashin cikinsu dai bashi ya masa yawa za a ɗaure shi, to Annabi alaihi salatu wasallam kan kwance shi da dukiyar fai'u a biya masa bashi. Wa yuti minhu faqirahum kifayatahu, sannan yana ba wa matalaucinsu gwargwadon bukatarsa, abin da yake buƙata, abincin yau ko abincin yau da gobe ko tufafi ko duk abin da yake buƙata a matsayinsa na fakiri, sai a ɗauka daga wato ɓangaren fai'u sai a biya masa buƙata. Wallazi yadullu alaihi hadiyuhu annahu kana yaj'alu masarif al-khumusi ka masarif zakati wala yakhruju biha 'an al-asnaf al-madhkura. Mala ya ce wallazi yadullu alaihi hadiyuhu, abin da shiriyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ke nunawa, annahu yaj'alu masarif al-khumusi ka masarif zakati, yana sanya wuraren ɓadda khumusi kaman wuraren da ake ɓadda zakka. Khumusi da ake nufi a nan khumusin ganima. Da Allah ta'ala ce wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumusahu walirrasuli walidhil qurba wal yatama wal masakini wabnis sabili in kuntum amantum billahi. Ubangiji ta'ala ya ce ku sani abin da kuka ciyo ganima, to khumusinsa shine 1 over 5 na ganima ga masu shi nan, lillahi walirrasuli walidhil qurba, dangin Annabi kenan, Allah da Annabi shi kansa alaihi salatu wassalam da danginsa, wal yatama da marayu, wal masakini da miskinai, wabnis sabili da kuma matafiya. Waɗannan asnaf, dangin mutane kala shida ko dangin abinan masu kaso guda shida, su Allah Maɗaukakin sarki ce a rabawa 1 over 5 na ganima. Kaga shi wannan 1 over 5, idan an kawo ganima an kasa ta biyar, an cire 1 over 5 ɗin nan, to waɗannan ɓangarori guda shida ba zancen ya je yaƙi ko bai je yaƙi ba. Allah ce a raba ganima biyar, a ɗauki 1 over 5, ga yadda za a yi da ita: lillahi walil rasuli walidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil. Da haka shi wannan ga masu shi, shi kuma sauran kashi hudun shine za a yi wannan rabon da muka sani na ganima. To su waɗannan, wannan kashi ɗaya cikin biyar ɗin wanda ake cewa khumusi, a kansa malam yake magana yanzu, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sanya yawa kana ya ja'alu masarif al-khumus, yana sanya wurin ɓadda khumusin nan. Ina ne wurin ɓadda khumusi? Wannan wurare guda shida, kama sarifin zakati, kamar wurin ɓadda, kamar wuraren ɓadda zakka. Wala yakhruju biha anil asnafi al-mazkura, baya fitar da wannan kason daga waɗannan wato al-asnaf al-mazkura, daga waɗannan dangogi da aka ambata. Abin nufi, irin yadda zakka baya fidda ita daga dangogin karɓan zakka guda nawa? Takwas. Mun karanta a littafin nan dangogin karɓan zakka guda takwas. Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibn sabil. Takwas. To ai ba hali A ba da zakka ba a ɗayan takwas ɗin nan ba. Wa in kana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba wa ɗaya ba tare da ya ba sauran bakwai ɗin ba, amma dai ba a baya ta ba a ɗayan takwas ɗin nan ba. To abin da malam yake cewa shine in ya tashi rabon khumusi ma kuma baya fita daga shidan can, su ma baya ba da khumusi sai a ɗayan shidan can. An fahimta? Yawwa. Malam ya ce la annahu yaksimuhu bainahum kalmiras, ba wai yana rabawa yana raba khumusi a tsakaninsu ba ne kamar rabon gado. A'a, ba yana rabawa a tsakaninsu ba ne kamar rabon gado, yana raba a tsakaninsu ne da ijtihadi, wane ne yafi buƙata sai kuma wa. Wa man ta'ammala siratahu lam yashukka fi dhalika, wanda ya lura da tarihinsa da tsarin gudanarwarsa to ba zai yi shakka akan haka ba, cewa Annabi alaihi salatu wassalam in ya tashi rabon dukiya, in dai ba wacce wadda Allah ya riga ya raba ba ta gado ko ta ganima, in ya tashi rabon dukiya to yana la'akari ne da cancanta da buƙata da maslaha da sauransu. واختلف الفقهاء في الفيء, malaman fiqhu malam ya ce sun yi saɓani dangane da fai'u, dukiyar fai'u. Hal kana milkan li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama yatasarrafu fihi kaifa yasha'u aw lam yakun milkan lahu, ala qawlaini fi madhhab Ahmad wa ghairihi. Malaman fiqhu sun yi saɓani dangane da dukiyar fai'u, shin mallaka ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da zai sarrafa ta, zai gudanar da ita kaifa ya sha, yadda ya ga dama, aw lam yakun milkan lahu, ko ba mallakinsa ba ne, ala qawlaini ithnaini. Wannan saɓani ya zo zance biyu daga maluma, duka zance guda biyun nan akwai su cikin mazhabar Imam Ahmad dan Hanbali da ma wasu mazhabobin. Wallazi tadullu alaihi sunnatuhu wa hadihu, malace abin da sunnarsa da shiriyarsa ke nunawa, annahu kana yatasarrafu fihi bil amri, yana gudanarwa ne a cikin dukiyar baitul mali, ɓangaren fai'u section, ɓangaren fai'u yana gudanarwa ne bil amri, da umarni, umarni daga Allah madaukakin sarki. Ana magana Annabi sallallahu alaihi yana abu da umarni, umarnin Allah kenan, domin ba mai bashi umarni ya sai Allah. Fa yad'u haythu amarahu Allah, sai ya ajiye wato yadda Allah madaukakin sarki ya umarce shi. Wa yaksimuhu ala man umira bi qismatihi alaihim, sai ya kasafta wa wadda aka umarce shi da ya kasafta musu. La tasarrufal maliki bi iradatihi wa mashi'atihi, ba wai yana gudanarwa ne irin ta mai mallaka da ganin damarsa da raɗin kansa ba. Fa inna Allah subhanahu khayyarahu baina an yakuna abdan rasulan, domin Allah tsarkakakken sarki ya bashi zaɓi tsakanin ya kasance bawa kuma manzo, wa baina an yakuna malikan rasulan, ko kuma ya zama masarauci manzo. Allah ya bashi zaɓi. Za mu baka manzanci amma za mu haɗa maka da wata baiwa, wacce kake so? Mu baka baiwa ta bauta ko mu baka baiwa ta mulki? Mu aike ka manzo bawa tukuru ko kuma manzo sarki da bautar, amma kuma akwai ɗan jan iska haka, ko ba haka ba? Ai kaga wani sarkin kamar ba bawa ba, kuma bawan ne, ba abin da kake yi baya yi, amma in ka ga yadda ake masa hidima, ake ba da tsoro in ya fito, kamar ba bawa ba. Sai aka ce Annabi alaihi salatu wasalam ya zaɓa, Zai zama bawa ne tukuru kuma manzo, ko kuma sarki kuma manzo? Ina Annabi Suleiman, ai kun ga Annabi Suleiman manzo ne, amma akwai sarauta, akwai sarauta. Annabi Suleiman akwai sarauta. Da baban shi Annabi Dawud, Allah da kansa ya ce mun ba su waɗannan mutum biyu, mun ba su, sun samu duniya, sun yi daula ta mulki kuma da manzanci. Kaga sarauta ba laifi ba ne kenan. To haka Allah maɗaukaki sarki ɗaukake su. Har Annabi Suleiman ko shine roki Allah ya bashi mulki, la yanbaghi li ahadin min ba'di. Saboda wato sarauta har ke sa har yanzu sarauta wadda ya gaje ta take muntsinin sa, wadda ya gaje ta yana santa har kai ta mamaki. Mutum ubansa yana kwance rai kwakwai mutu kwakwai, ana masa murna saboda tsabar masifa malam. Amma wanda bai gaje ta ba kuma galibi ta fi bin tsatsan wanda ya gaje. Wanda bai gaje ta ba wani lokaci ma sai ga kamar shirme, kamar drama. Amma wanda ya gaje ta a'a ba magana. To Annabi Sulaiman ya gaje ta, da ta muntsine shi sai ya roki Allah ya ce, ya Allah ka bani mulkin da a bayana wani ba zai ƙara irinsa ba. Wane mutum? Sai dai ta kwatantawa, kuma Allah ya bashi. Allah ya bashi. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam, na sha faɗa muku a wani hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sallar asuba wata rana, sai shaidan ya zo zai wuce ta gaban shi. Allah ya tsinkayar da shi, shaidan zai wuce, ya ce na shaƙe shi. Ya yi da sallah so ganin ɗinsa jika, wakil Allah mai jika hannunka? Sai ce shaidan ya zo wucewa sai tsallake mana sallah, na shaƙe shi, wannan miyau ɗin harcensa ne. Ya ce in banda kan na shishiki na shiga gonar Sulaimanu, da na ɗaure shi a gwafa da safe yara su ta tsakalarsa. Ai kaga da an rage mana masifa aka samu. Amma Annabi alaihi salatu wasallam in yayi haka ya shiga cikin hurumin Sulaimanu, domin ya roki cewa shi a bashi mulki, kar wani ya mulki irin nasa. Shi kuma Annabi sallama an bashi damar ya zaɓa ko ya irin wannan ko kuma ya zama bawa tukuru, bawan Allah. Fakhtar al-ubudiyya, sai ya zaɓi bauta. Ya Ubangiji, kar ka sa mun ji da kai ko girman kai ko wani abun tsoro a wajen mutane, ko na zama gagara gani ko gagara sauraro. Ya Ubangiji, ka banni bawa kawai. Shi yasa manzo sallama ga makami irin na annabta da manzanci, irin wanda ya ƙure makamin annabta, du level na annabta ya ƙure shi, du level na manzanci ya ƙure shi, ya ƙure step. Amma tare da haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama zai kwanta maka akan keso, tabar makaba, ya kwanta ya bacci har haƙarƙarinsa ya burɗi-burɗi, sallallahu alaihi wasallam. Ya tashi suna ce masa, ya ma'aikin Allah, fatar jikinka duk ta yi burɗi-burɗi, tabarman nan ba ma sama maka wani ɗan buhu a cusa maka bunu ka kwanciya a kai ba? Ya ce, haba ko kuwa na rayuwar take, ina ni ina duniya, ni a duniya kamar mahayi ne da ya zauna ya ɗan sauke kayansa jikin wata inuwar bishiya ya huta ya tashi ya wuce, har da katifar bunu. Sallallahu alaihi wasallam. To ina mulki anan? Ba mulki.
Shi ne na zaune da sahabbansa haka, ana zaune barkate, tufafinsa bai bambanta da nasu ba, bai bambanta da nasu ba. Can za su je su nemo masa ma tufafi, in sun ga tufafi mai kyalli su kawo masa, ya ma'aikin Allah, ga wani set mun samo, mun taho maka daga Yaman, mun kawo maka shi daga Yaman, mun kawo maka shi daga wuri kaza, muka ga ya fi dacewa da kai saboda tarabar baki. Ya ce ai duk wanda ya sa wannan kayan Umaru a lahira ba zai sa ba. Sallallahu alaihi wasallam. Ina mulki? Babu. Da haka tufafin iri ɗaya ne, wurin zaman iri ɗaya ne. Gidadawa idan sun shigo, in suka zo sai su yi masa jafa'i, ba su san ma waye a cikinsu. Wani sai ya zo tsaya a kansa ya ce ina Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Abin ya ishe su, taran suka ce ya ma'aikin Allah, mun yi mitin, za mu sama maka yar kujera da idan an zo za a gane dai kai ɗin kai ne. Ce ana dalili? Ce ku bar kowa ya shigo. Suka ce ya ma'aikin Allah, masu irin wannan shigowan za mu ɗauki mataki a kansu, za mu sama maka masanja, duk wanda ya zo yake son ganin ka ya magana shi. Ce ni ɗin, ku bar kowa ya shigo kaina. Shi yasa wani cikin sahabbai yake cewa tun da na musulunta Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa min wahalar gani ba, kuma ba mu taɓa haɗa ido da shi ba sai ya yi murmushi. Babu mulki kam, ko kaɗan ba mulki, bawa ga sallah, ga zikiri, ga haƙuri, ga tawalu'u da ƙanƙan da kai, amma ga muƙami sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ga mutum kawai ya riƙe wata ‘yar dubunsa 500, shikenan ya zama fitina. Yana ga ya fi ƙarfin kowa. Ko an naɗa shi wani ɗan abu na ya zama ɗan kansila, ko ya zama ɗan wani abu nan, shikenan malam sai ya zama ba waya, ba magana, ba kowa da sauransu. Ba wanda ya naɗa ka amma ka zama sarki. Eh, galibi haka muke zama, da mutum ya zama wani abu, ko ya fara samun kuɗi, ko ya ci zaɓe, ko ya shikenan sai wahala, sai wahala gani, sai wahalar magana. Tun mun zo mun koyi wata ɗabi'a, mutum sai ya PA, PA uku, PA biyar. Ka ga wayoyi a hannun mutum, waya biyar malam, amma makocinsa ba zai iya samun sa ko ɗaya ba, ko ɗaya ba za a same shi ba. Ya girma, kuma ba a doki aka ɗora shi aka masa algeta aka naɗa shi ba. Shi da kansa ya ji a ransa cewa ya zama wani abu. Dan me? Me rayuwa? Allah ya kiyaye. Ai shiriyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta isa taiwa mumuni garan bawul, ya sa mumuni ya nutsu, ya fahimci rayuwar nan ya take. Ba abin takaici irin yadda mutum zai zo ya gagari hulɗa da mutane, ya gagari su rasa yadda za su yi da shi, sai ya mutu a yayi koshi a kawo musu. Su ne masu wanka, su ne masu ɗaukan nauyinsa, su ne masu tona kabari, su ne masu binne shi. Waɗanda ya saba hulɗa da su, waɗanda suke ganinsa ba shamaki, ba dare ba rana, ba za su iya taɓa gawarsa ba, kyama suke. In sun je kan kabarinsa su naɗe hannaye haka suna kallon abin da ake. In ƙura ta tashi ma su bar wajen. Amma waɗannan bayan Allah masu maka gata su ne kuma lokacin da kake raye ba sa iya hulɗa da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yadda da wannan tsarin ba, bai yadda da wannan tsarin ba. To shi sa mun karanta da ku har waɗanda mushrikai sun taɓa zuwa masa da shawara da buƙata cewa mai cewa ya sallami, ya canza wasu Abu Huraira rumfa. Abu Huraira, Suhaibun Rumi, irin su Bilal, a canza musu rumfa. Su kuma su waɗannan ƙureshawan Za su musulunta su zama su ne irin fasa. Saboda kwaɗayin su yi musulunci har ya fara jin wannan shawarar a zuciyarsa, Allah maɗaukakin sarki ya katse. Waɗancan da aka rena ɗin su ne mutanen ƙwarai, su ne abokan zamanka, su ne abokan hulɗarka. So sau da yawa wani lokacin waɗanda ake rena hulɗa da su, ake rena mu'amala da su, ta hanyar su ne ake samun kusaci da Allah subhanahu wataala, kuma ta hanyar su ne ake sanin ayyukan alkhairi. Ayyukan alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zaɓi ya zama bawa kuma manzo. Mala ya ce wal farqu, abin da ya bambanta su, anna la'abdar rasula la yatasarrafu illa bi amri sayyidihi wa mursilihi. Shi bawa manzo baya iya gudanarwa sai da umarnin shugabansa wanda ya aike shi. Wal malikar rasul, shi kuma basarake manzo, lahu an yu'tiya man yasha wa yamna'u man yasha. Lahu an yu'tiya man yasha wa yamna'a man yasha. Yana iya ya ba da wanda ya ga dama, ya hana wanda ya ga dama. Manzo sarki, shi kuma manzo bawa da umarni yake komai, tunda ba mulki a cikin sha'aninsa. Mai mulki shi yake mallaka aiko, to shi ba mulki da aka bai mallaka ba, sai abin da aka saka shi ki. Kama kala ta'ala lil malikin rasuli Sulaiman, kamar yadda Allah ta'ala yake ba da labari game da basaraken nan manzo Annabi Sulaiman, hadha ata'una famnun aw amsik bi ghairi hisab. Allah ce gashi nan mun baka kayan alatu, mun baka duniya, famnun ko ka bayar, ko au amsik ko ka hana, bi ghairi hisab, ba za mu tambaye ka ba. Haka aka ba Annabi Sulaiman dama, kai abin da kaga dama shine mallaka. Ai a'ti man shi'ita, ma'ana ka ba wadda kaga dama, wamna man shi'ita, ka hana wadda kaga dama, la nuhasibuka, ba za mu yi maka hisabi akan wannan ba. Aka ce a ba Annabi sallama wannan damar, ya ce to wannan gabar a kiyaye ta, ko da ba a wannan satin ba, fahimtar wannan gabar za ta yi mana wani amfani nan gaba a cikin karatu, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi ya zama bawa ne manzo, ba basarake manzo ba. Da ya zaɓi ya zama bawa manzo, sai ya zama baya mallaka. Duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya kwararo ta hannunsa, to shi zai gaya masa ga yadda zai da shi. Shi kuma Annabi Sulaiman da ya zama basarake manzo, to Allah ya wabci wani abu ya bashi, ya kuma bashi cikakkiyar dama cewa wannan ba audit. An gane? A gane wannan bambancin yana da matuƙar amfani a wata gaba a cikin karatun. Sai amin. Wa hadhihi almartaba, mala ya ce wannan mataki, wannan matsayi, hiya allati uridat ala nabiyina, shine irin matsayin da aka bijiro wa annabinmu, aka tallata masa irin wannan matsayin na Annabi Sulaiman. Hadha ata'una famnun aw amsik bi ghairi hisab, aka bijiro masa idan yana buƙata. Ba wata dama ta girmamawa da Allah ya ba wani annabi cikin annabawan baya face an ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wannan damar. Har annabi da aka ba shi damar tsawon shekaru ya zaɓa, aka ƙara masa, aka tila masa. Tu yau Annabi sallama shi an ba shi wannan damar, an ba shi wannan damar. To haka wannan mulkin na Annabi Sulaiman, faraghiba anha, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ki wannan damar, ila ma huwa a'la minha, zuwa ga damar da tafi waccar matsayi. To kaji ba, yanzu ka zama bawa ƙasƙantacce mai tawalu'u, a barka a cikin hali na bauta, da kuma ka zama mai mulki, a ba da wata dama a hannunka Kuma a ce wannan damar da aka yi, abin da ka ga dama ba za a tambaye ka ba, wane matsayi ne ya fi daraja? Kaga na raba muku hankali kenan. Tsayi. Malam ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi matsayi mafi daraja, shine ya zama bawa, ba ya zama mai mulki ba. Matsayi mafi daraja. Domin mulki, bari mu gane abin yadda yake. Mulki makami ne da darajarsa da buwayarsa a ina take? A duniya. Ubudiyya, bauta, makami darajarsa da buwayarsa da arzikinsa a ina yake? A lahira. To daga nan zaka gane bambancin yadda yake. Da haka Annabi sallama sai ya zaɓi ya zama bawa. Wa hiya martabatul ubudiyyatul mahdha, ita ce matsayi na ubudiyya tsantsa. Ai Annabi Sulaiman din ma shi ma bawan ne. Me yasa aka ce al-ubudiyyatul mahdha? Shine shi Annabi Sulaiman cikin ubudiyyarsa akwai sirki na mulki, amma cikin ubudiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam babu sofa ne na mulki. Shi sa Annabi sallama bai yi sarauta ba, bai yi mulki ba. In ka ji wani malami ya faɗa, to ka waye da zancen da yake nufi. In ya ce maka Annabi sallama ba basarake ba ne, ba mai mulki ba ne, to ka fi kowa gane me yake nufi. Bai yi mulki ba. Ya samu dama da zai yi mulki, wanda zai yi tafi, zai yi kaki a tare, wanda zai yi alwala a ta kokawa akan sauran ruwansa, wanda zai ba da umarni ana ture-ture wajen aikatawa, wanda in yana magana kowa kansa a sunkuye kamar an ɗora tsuntsu. Ai ya samu damar da zai yi mulki, amma tare da haka bai musu mulki ba. Duk yadda suke masa wannan biyayyar, bai bautatar da su ba. Zai tafi tare da su, zai ci tare da su, zai huta tare da su, zai gaji tare da su, zai ji yunwa tare da su, za a yi tono tare da shi. Wannan biyayyar ba ta sa ya ji cewa bari ya dinga jan iska ba. Nan ka san kaga ana tara maka ƙasa. Idza anta akramtar karima malaktahu wa in anta akramtar la'ima tamarrada. Sau diwa ɗan adam idan aka tara masa ƙasa ƙara kumbura yake. Ya ga ana masa biyayya shikenan. Yana baza babbar riga, yana shiga wuri ana ranka ranka yadda sai fara yawwa yawwa. Lokacin ne fa ji girman. Amma duk yadda ake wa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana nan a matsayinsa na bawa, baya mantawa. Waƙala kuma ya ce, wallahi inni la u'ti ahadan wala amna'u ahadan, innama ana qasimun ada'u haythu umirtu. Yace na rantse da Allah, ni la u'ti ahadan, bana ba kowa, ni da kaina ba wanda nake bashi, wala amna'u ahadan, kuma ba wanda nake hanawa. Innama ana qasimun, ni mai rabawa ne, shine ma'anar Qasim. Innama ana qasimun, ni kadai mai rabawa ne, adau haythu umirtu, ina ajewa da aka umarce ni. Shikenan. Duk wanda ya gaban bashi ba ni na hana shi ba, duk wanda ya gana bashi ba ni na bashi ba. Ni mai rabawa ne, ina ajewa ne gurin da aka umarce ni. Mala ya ce walihadha kana yunfiku minhu ala nafsihi, saboda haka ne ma Annabi sallama yana ɗauka, yana daga dukiyar fai'u, yana ɗaukan abincin gidansa wa ahli da iyalansa, nafaqata sanatihim, abincin shekararsu. Wani lokacin an fara walwala kenan. Kar ka hada da hadisin na Aisha suna wata basu ɗora tukunya ba. A kai mataki, ai rayuwar mataki mataki ne. Akwai lokacin da aka wuce wannan talaucin, sai abu an farfado kuma. Sahabbai ma suka yi ta biyan basu suka ma na shekara 7, shekara 8.
Sosai ma ba mun karanta da ku ba, da aka je Khaibar, da aka yi wani kaso suka dawo, kawai sai gashi bashin shekara 8, bashin da wani ma an ja masa Allah ya tsamewa, suna ta warwarewa, suna ta warwarewa. Haka daga baya an warware. Annabi sallama yakan ɗauki abincin shekara, wa yaj'alul baqi fil qura wa silah, sauran kuma sai ya sanya su a harkokin ababen hawa na yaƙi, sune alqura, ababen hawa na yaƙi, wa silah, da makamai na yaƙi, uddatan fi sabilillahi azza wa jalla, a matsayin tanadi don tafarkin Allah madaukakin sarki. Wa hadha an-naw'u min al-amwal, wannan ɓangaren na dukiya, huwa sahamu alladhi waqa'a ba'dahu fihi an-niza'u ma waqa'a ila al-yawm, shine kason da saɓani ya faru a kansa, wadda har zuwa yau ɗin nan ana da saɓani akan irin wannan dukiyar, ya za a yi da ita. Abin Allah Maɗaukaki ya ce, wa ma afa Allahu ala rasulihi min ahli qura falillahi walir rasuli walidhil qurba. Yanzu idan garin musulmi aka samu dukiya, ya za a yi da kason Allah? Ya za a yi da kason manzon Allah sallama? Ya za a yi da kason danginsa a baitul malin Bauchi State ko a baitul malin Najeriya? Ya za a yi da kason Allah? Ya za a yi da kason manzon Allah? Ya za a yi da kason dangin Annabi sallama a matsayin mu na musulmai, shugaban musulmin musulmai? Dukiya kuma fai'u ce, ba yaƙi aka yi aka samu ta ba, fai'u ce. Da haka irin wannan dukiya, irin wannan kashi, kason Allah da kason Annabi, ya za a yi da shi? Musamman na Annabi alaihi salatu, a lokacin da yake raye, in ya ɗauki nasa kason sai a yi cefanen shekara, sai a aji abin da ya rage bayan na shekara ɗaya, sai ya maye shi cikin harkar kayan yaƙi. Yanzu an cirewa za a bawa kason Allah? Ka iya cewa je a yi masallaci. To na Annabi ba ya za a yi da shi? To shine malam ya ce saɓani ya shiga akan wannan kashi, wadda har yau ana cikin wannan saɓani. Kuma malam zai zo ya karanta mana a nan gaba cewa wannan saɓanin shi ya haifar da saɓanin na Aisha radiyallahu anha da Sayyidina Abubakar bayan rasuwar Annabi sallama akan yan gonaki da waye-waye da sauransu. Sai idan Allah ta'ala ya kai mu sati, sai mu ɗora daga yadda muka tsaya. Bakacin abin da muka yi daidai, Ubangiji Allah ka tara mu a cikin lada. Abin da na kuskure, Allah ka gafarta mini. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.